Shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, ya yi baje kolin sabbin makamai wanda ƙasar Koriya ta Arewa ta ƙera. Kim Jong-un ya yi gwajin ya baje kolin wa'innan makaman ne a faretin bikin cika shekara 80 na jam'iyyar kwaminisanci na ƙasar Koriya ta Arewa. Wato a tsare-tsaren da shugaba Kim Jong-un yake, ya mai da hankali ƙwarai da gaske wurin ƙere-ƙeren makamai masu linzami da makaman nukiliya da masu cin gajeren zango a kowane irin yanayi. Daga cikin makaman da aka baje kolinsu, akwai wani babban makami da ƙasar Koriya ta Arewa ta samu nasarar ƙerawa da ake ce ma Hwasong 20, wanda ake kiran shi da Intercontinental Ballistic Missile, wato ICBM. A bayanin da shi shugaban ƙasar North Korean Kim Jong-un ya yi, ya ce ƙasar Koriya ta Arewa tana da ƙarfi da izza da isa na kare kanta da duk wani barazana daga kowace ƙasa ne a duniya, kuma babu wace ƙasa a duniya da ta isa ta hana ta ƙera duk irin makaman da take buƙata don kare kanta. Sannan kuma ba ta shayi ko shakka na tinkaran duk wani al'amari da zai zo zamo mata na tsokana ne ko cin fuska ko wulaƙanci. Za ta iya magance duk matsalolin da zai tunkare ta. Wato masana sun ce shi wannan Hwasong 20 ɗin, wato Intercontinental Ballistic Missile da ƙasar Koriya ta Arewa ta ƙera, yana da dama da zai tinkara ko ya isa kowace birni da ke ƙasar Amurka ba tare da wani abu ya dakatar da shi ba ko wani matsala. Kuma makami ne wanda a yanzu haka maganan da ake yi a duniya ba wani makariyan sararin samaniya da ake ce ma air defense system da zai iya kakkaɓo shi ko ya iya kare harin shi ko kuma ya iya kawo mai wani barazana in an harba shi. Duk inda aka harba shi zai yi hitting target ba tare da matsala ba. Wato yana daga cikin abubuwan da ƙasashen duniya da dama suke mai da hankali a yanzu, batun technology, batun ƙere-ƙere, musamman batun ƙere-ƙeren makamai. Abu ne wanda yake kawo ma ƙasa kuɗaɗe masu tarin yawa, ƙazaman kuɗaɗe ƙwarai da gaske. Kuma batu ne wanda yake kawo ma ƙasa ƙarfi da kariya ƙwarai da gaske, saboda duk ƙasar da take amfani da technology tana da ƙima da mutunci da daraja. Yanzu in ka ɗauka kamar ita Koriya ta Arewa, duk makamanta ita ta ƙera kayanta da kanta, duk da takunkumi na ƙasashen Turai da ƙasar Amurka da waɗanda suke 'yan kan zaginta ne irin su Koriya ta Kudu da irin ƙasar Japan, amma bai hana Koriya ta Arewa ƙera duk irin makami da take buƙata ba. A cikin tsare-tsaren da wa'innan ƙasashen, musamman masu amfani da gurguzu da kwaminisanci irin su Cuba, Venezuela, Koriya ta Arewa, ƙasar China, ƙasar Rasha, ƙasar Iran, yana daga cikin dogaro da kai da suke ma ƙasashensu. Yanzu in kuka ɗauka kamar Iran, duk wani makami da Iran take amfani da shi a yanzu ita ta ƙera kayanta da kanta, mallakinta, bayan an sa mata takunkumai na karya tattalin arziki. Duk in ka ɗauka tun daga 1949 suna iyakan ƙoƙarinsu, ko da lokacin da Sarki Shah yake mulki a ƙasar Iran, za ga suna ƙoƙari wurin batun mai da hankali akan batun kimiyya da fasaha. To zuwa lokacin da aka tumɓuke mulkin shi, wanda wannan harkoki na 'yan Shi'a na su Imam Khamenei suka karɓi ƙasan, za ka ga sun mai da hankali sosai wurin ɓangaren ilimi na kimiyya da fasaha da bincike-bincike da ƙere-ƙere, saboda shi ne zuciya na ƙasan kuma shi ne ya riƙe ƙasan. Saboda haka Koriya ta Arewa ta nuna ƙwanjinta kuma ta nuna ƙarfinta. Har na ji sakataren harkokin tsaro na ƙasar Amurka, sakataren yaƙi suke cewa yanzu, na ƙasar Amurka, wato Peter Hegseth, yana cewa ƙasar Koriya ta Arewa ba wani barazana ko wani abu da za ta yi musu, ai makaman ma ba wasu na a zo a gani ba ne, kaza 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 da sauransu. To amma kuma Hukumar kula da harkokin tsaro da yaƙe-yaƙe ta ƙasar Amurka da ake ce ma Pentagon ta fito tana cewa barazanan da ƙasar Koriya ta Arewa take yi abin a duba ne kuma abin damuwa ne, musamman ga ƙasar Koriya ta Kudu da ƙasar Japan da sauran ƙasashen da suke ƙawaye ne na Amurka da nahiyar Turai a kudu maso gabashin Asiya. Wanda za ku ga maganan ya ci karo da maganan Peter Hegseth, ba ma abun dubawa ba ne, saboda shi Peter Hegseth ɗan siyasa ne kuma yana harkoki ne na siyasa, amma ita kuma Pentagon tana running ne based on aiki na gwamnati da intelligence da duk wani bincike da harkoki na tsaro da sauransu. So yanzu Koriya ta Arewa ta gwada kwajinta kuma duniya ta gani. Ga makaman nan na sa muku a sama wanda aka nuna su, an yi fareti ƙwarai da gaske mai ban sha'awa wanda duniya ta shaida. Daga cikin manyan da suka halarci wannan bikin akwai tsohon shugaban ƙasa kuma tsohon prime minister ƙasar Rasha, wato Dmitry Medvedev. Sannan kuma akwai mataimakin shugaban ƙasar Iran, shi ma ya halarta. Akwai mataimakin shugaban ƙasar Venezuela ya halarta. Akwai mataimakin prime minister na ƙasar China, shi ma ya halarta. Akwai manya-manyan mutane na duniya da suka halarta. Bikin ya ƙayatar ƙwarai da gaske. Farora a ƙungiyar Hamas, wato Osama Hamdan, ya ce maganan da ake ta yayatawa wai za a ƙwace makamansu a yankin Gaza, ko za a karɓe makamansu, ko a'a za su daina gwagwarmaya da makamai ko wani surutu, ya ce maganan banza ne. Wannan maganan ba ma abu ba ne mai yiwuwa. Ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila su sani ba abu ba ne mai yiwuwa kuma ba za su yadda ba. Duk a cikin yarjejeniyar da aka yi guda 20, tashin farko na farkon nan sun yadda da shi, sun amince da shi, kuma za a ci gaba da batun tattaunawa. Kuma su sun fi kowa son mutanen Gaza su zauna lafiya ba tare da yaƙi ba. Amma yana so ƙasashen Turai da Amurka da ita kanta Isra'ila ta sani duk wani ɗan Gaza akwai jinin Hamas a jikin shi, saboda mutane ne jajirtattu wanda aka daɗe ana kashe musu 'yan uwa, ana musu wulaƙanci. Yake cewa duk wani mutum a Gaza guda ɗaya, duk wani mutum guda ɗaya sai ka samu ko dai an kashe mahaifiyan shi, ko an kashe mahaifin shi, ko an kashe ɗan shi, ko an kashe ƙanin shi, ko an kashe ƙanwan shi ko yan shi, wani abu dai irin wannan. Ya ce su a rayuwar suna rayuwa ne a cycle na mutuwa, saboda haka su ba su tsoron su mutu, kuma ba wani barazana ko buɗe ido ko wani abu. Kawai in za a yi sulhun nan a zauna lafiya a yi, in kuma ba za a yi ba su dai a ready za su ci gaba da yaƙi, ba wani abin da zai hana da sauransu. Amma sun fi son zaman lafiya. Maganan wani karɓe makamai duk labari ne, maganan banza ne. In ba ku manta ba, a cikin daftari da shugaba Trump ya bayar akwai wannan. Sannan kuma mun samu bayani, ita kanta ƙasar Amurka ta ce akwai sojoji, ko kuma ba su ma kira, sun ce jami'an tsaro mutum 200 da za su tura yankin Gaza, wanda za su sa ido na farko akan batun tsagaita wutan, sannan na biyu za su tabbatar da batun karɓe makamai a hannun ƙungiyar Hamas. Yanzu tambayan da za mu yi na farko, bayan tsagaita wutan nan da aka yi, 'yan sandan Hamas da suke kula da harkokin Gaza su ne suke gudanar da duk wani harkokin tsaro a wannan yankin. Eh, Hamas ta ce ta yadda don a kawo wasu sojoji ko jami'an tsaro su overseeing na tsagaita wutan da sauransu. To amma su wa'annan mutanen da ke riƙe da makamai, 'yan ƙungiyar Hamas ɗin da duk jami'an tsaron su da waye da sauransu, ya za ku yi da su? A cikin daftarin shugaba Trump ya ce sun ba da dama wanda zai bar Gaza ya bar Gaza, wanda zai zauna ya zauna. To amma sun ce fa yankin nan hakkinsu ne na iyaye da kaka da kakanni. Idan da Isra'ila ba ta musu wulaƙanci da kace su da ƙwace musu filaye da wasu ma ana musu dandaka saboda kar su haihu. Yanzu akwai mutane a cikin gidan yarin Isra'ila, mutanen Falasɗinu ne, sun kai 11,000. Maganan da ake yi, a cikin yarjejeniyar da aka yi, an ce za a sako mutum 2,000. Sannan idan Hamas ta saki Yahudawa da suke tsare guda mutum 20 suna nan da rai, sannan akwai gawawwakin su na guda 22, su ma za a sake su, sai a sako Falasɗinawa guda 2,000. A cikin mutanen nan fa da fa ake tsare da su a gidan yarin Isra'ila akwai ɗan shekara 6 Akwai shekara 8, akwai shekara 10, minors da yawa, ƙananan yara, wanda a doka ma an ka duba issue na juvenile delinquencies, ba su ma kai a musu shari'a ko a gurfanar da su ko akwai kai su gaban alkali ko wani abu ba. Amma saboda take dokokin duniya da wulakanci da cin zarafi, to irin wayannan mutane za ku zo ku ce wai za ku karɓe makamansu ko wani abu. Labari ne, muna nan za mu bibiyi abin da zai faru. Following wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin Pakistan da Afghanistan. Wato in ba ku manta ba, kwana 3 da suka wuce ƙasar Pakistan ta kai wasu hare-hare da jiragen yaƙi a birnin Kabul na ƙasar Afghanistan. Ta kai harin ne tana targeting wasu ƙungiyoyi da ta ce na 'yan ta'adda ne, wanda suka kai hari a garin Balochistan, wanda aka kai hari a headquarter leƙen asiri na ƙasar Pakistan da ke Balochistan. Kuma tana zargin ƙungiyoyi ne na 'yan ta'adda na Taliban, amma ba wai yaƙan, ba wai a na ƙasar Taliban ɗin ba ne, a'a, su 'yan Afghan, 'yan Pakistan ne suke zaune a ƙasar Afghanistan, wanda Afghanistan ta ba su mafaka suke zaune kuma suke kai hare-hare a ƙasar Pakistan. To bayan sun kai hari a Balochistan, an kashe jami'an tsaro na ƙasar Pakistan. Bayan kwana 4 ita kuma Pakistan ta kai martani, ta kai hari inda ta yi zargin wani gida ne da suke zaune jami'an wannan ƙungiyan na 'yan ta'addan a birnin Kabul, wanda ta kai musu hari na bama-bamai, aka kakkashe wasu daga cikinsu. So tsakanin ƙasar Afghanistan da Pakistan babu shiri kwata-kwata. To kuma wani abu da zai baku mamaki, Afghanistan na matuƙar shiri da ƙasar India. Kuma a wannan lokacin da ake ciki, shi ministan harkokin wajen Afghanistan, wato Amir Khan Muttaqi, ya kai ziyara ƙasar India, har suka tattauna batun cinikayya da batun kasuwanci da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wanda ba su da boda tsakanin India da Afghanistan. Amma suka ce za a yi amfani da ƙasar Iran. Ta ƙasar Iran, ita India za ta gina wani port a ƙasar Iran, wanda in ta kawo kaya za a ɗibi kayan zuwa Afghanistan, yana da sauƙi, ba wahala. To a wannan yanayin da ake ciki, sai ya zamanto kuma ƙasar Amurka ta sama wannan kamfanin takunkumi wanda take ƙera, take gina wannan port ɗin na ƙasar Iran. Ta sa musu takunkumi, yanzu komai aikin ya tsaya. Amma an ci gaba da hulɗa na kasuwanci da bayani tsakanin Afghanistan da ƙasar Indian. To yanzu kuma gashi tsakanin bodan Pakistan da Indian, jami'an tsaronsu ana taɓa wuta tsakaninsu. Ba daɗi wannan yaƙin kwata-kwata. Wasu sun ce ƙasar Indiya ita ta haddasa wannan yaƙin. To amma anan kuma ni zan ga laifin Pakistan, saboda ƙarfi da komai da komai ƙasar Pakistan ta fi India, duk da ya tafi Afghanistan, duk da hari aka kai ma jami'an Pakistan, kuma a cikin Pakistan aka kai harin, dole su mai da martani. Amma da an duba, an ɗan kai zuciya nesa, an duba abubuwan da ya kamata a yi, saboda gaskiya Pakistan ta kai munanan hari a babban birnin Afghanistan, a Kabul, shekaran jiya. To yanzu ga yanayin da ya kasance tsakankanin bakin bodan su, kusa in ba a yi hankali ba wani yaƙi ne zai ɓarke tsakanin Afghanistan da Pakistan. Amma muna jiran shugaba Trump ya zo ya sulhunta yaƙi na tara, tunda ya ce ya sulhunta yaƙi guda bakwai, ga na takwas ya sulhunta Hamas da Isra'ila, an kuma hana shi lambar girmamawa na zaman lafiya, Nobel Peace Prize. To yanzu ga yaƙi na tara, Afghanistan da Pakistan. Trump, ka zo ka sulhunta, muna.